Wannan takardar kamar ta neman aikin wata fa. Fatima kenan. Ta je neman aiki kamfanin Dangote. To me ya kawo takardar ta nan aka yadda? Ah, to ai ga namban wayanta ma. Ɗauka in sa domin in kira ta in ga me ke faruwa, in tambaye ta. 070 488 22 guda huɗu 11. Yawwa, to yanzu bari in je in samu waje tukun in zauna don abun zai fi daɗi. Na zauna abun zai fi daɗi. Kira ta in ji me yake faruwa ne na tsinci takardun neman aikinta. Wayan na ringi.
Hello? Ina magana da waye?
Ke ce Fatima?
Eh, ni ce Fatima, amma waye ne kuma waye baka namba na? Ok, ko dai ku ne irin mazan da kuke kiran matan mutane haka kurin? Ku ringa haɗa haɗin namba kuna kiran mutane. Ba ku da aiki sai wannan aikin ko? To bari ka ji, ni ba a yi min irin wannan. Ba na ɗaukar reni. Kuma ni na wuce da ajinka.
Ki haƙuri kin ji. Ki haƙuri. To ni dai ba wannan ba ne, gaba ɗaya ba wannan ba ne. Ba ke ce kika je neman aiki a kamfanin Dangote ba?
Afuwan dan Allah kai haƙuri. Daman wallahi wallahi ina da marasa lafiya a gida, mamata tana nan ba yanda take. Ga kuma wani ɗan uwana shi ma haka ya yi accident kwanan nan. Ina neman kuɗin da za a yi masa aiki ne. Dan Allah dan Annabi ku ɗauke ni a aiki.
A'a, ni na zo ina tafiya ne na tsinci takardun neman aikin naki.
What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah kai haƙuri.
Don haka kawai ni yanzu ba abin da nake so illa mu haɗu kawai in baki takardun aikin ki. Kin zo da fari sai faɗa yake kina wani ciccin maga kina wani zazzagin mutane. Ya kamata ku rinka canza rayuwarku. Kawai a ina za mu haɗu in baki takardunki?
Ok, to shikenan, zan turo maka address.
To shikenan, mu haɗu. Takardun naki suna hannuna, zan baki kayanki. Yawwa, yayi kyau. Na gode. Sai an jima. Sai kin gani misalin ƙarfe 3:30. To yayi, sai an jima. Na gode.
Yauwa, na tura ma address ɗin. Mu haɗu a GRA. Yauwa, wajen gidan Sabo ɗan Koli. Aha. Yauwa, za ka kai ni nan GRA wajen gidan Sabo ɗan Koli.
Zuwa dawa ne ko kuma can za
A zuwa dawa ne, problem ɗin.
Nawa za ki ba?
Nawa zan baka?
Ka ba 5,500.
5,500? A zan dai baka 500 dai.
San mai na tsada ba.
A to kai afuwa mana, ai na san ba nisa tsakanin mu. Yauwa, ɗan tsaya a nan, bari in kira shi.
Ok. Ba damuwa.
Assalamu alaikum. Yauwa, gani nan a daidai ƙofar gidan kuma kamar ban ganka ba. Ok. Aha. Ga su can, ina ga suna ta can gaba. Yauwa, mai mashin, ga su can, mu ɗan ƙarasa.
Ok, to kina.
Hello? Yawwa, Fatima, kin zo? Ni ma ga nan daidai wajen gindin wani bishiya a inda kika ce mu haɗu, ina jiran ki. To shikenan, ba damuwa, sai kin zo. Mhm. Har ta zo ta karɓi takardun ta wuce wajen, saboda gaba ɗaya al'amarin takardun ma ni sun zame min kaya. Oh, ina kamar suna an can zuwa.
Yawwa. Ina tunanin wannan shi ne. Yawwa, kaɗan jira ni, minti 2. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yawwa, bawan Allah, ya kake?
Hello, wallahi gari.
Alhamdulillah.
Ko ke ce Fatima?
Yawwa, ni ce. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri akan abin da ya faru.
Kar ki damu. Ni kwata-kwata tun da kika fara cin mutunci a waya, ni ko a jikina wallahi.
Ai na yi zaton irin mutanen nan ne masu haɗa namba su kira 'yan mata.
A'a, babu damuwa. Daman ana samun ire-iren wa'annan, amma ni bana ɗaya daga cikinsu. Daman takardunki ne na tsinta, kuma na ga bai dace in ajiye su a wajena ba saboda ba za su amfana min komai ba.
Wallahi ka kyauta kuma na gode, na
Yasa na neme ki domin in kawo miki kayanki.
Ka kyauta, na gode, na gode, na gode. Allah ya saka.
Ba damuwa, ga kayanki.
Saboda wannan takardun suna ɗaya daga cikin wasu jigo na rayuwata.
Ba damuwa.
Idan ban samu aikin nan ba ina cikin wani hali.
Ba damuwa, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Sauka lafiya. A gaida mutanen gida.
Gaskiya mai napep, da a ce ana samun mutane irin wa'annan ko da ba a sha wahala a duniya ba.
Gaskiya ga haka mutumin kirki ne.
Wallahi takarduna ne fa na aiki da zan nema na je na jefar da su a wani guri. Daman na kai wasu, to kuma ina tunanin ba su yi accepting ɗina ba. Shine kuma ban sani ba wannan, wallahi ban ma san sun zube ba. Dan in babu wa'annan ma ba zan ma samu aikin ba kwata-kwata. Kuma ina cikin tashin hankali, dole dole in ban samu aiki ba ina cikin wani hali wallahi.
Kuma kin ga babu takardu ba aiki.
Kai, gaskiya na gode, na gode.
Kamar nan da na ga na raka ki gunsa dan gaskiya alamun sa mutumin kirki ne.
Kuma fa da wata kalar fahimta na mai da ya kira ni a waya.
Oh, okay.
Wallahi. Da wata kalar fahimta na mai, ashe mutumin kirki.
Kin san dama wani lokaci da ta rayuwa haka ne, yana ga wani kaman ba mutumin kirki ba. Kuma ya ga mutumin kirki ne. Wanda kai tunanin kuma mutumin kirki ne ya ga ba mutumin kirki ba. Dama ita rayuwa haka take.
Alhamdulillah.
Kin yi dace gaskiya da kika samu mutumin da har ya iya maido miki kayan ki. Dan wani Ko ya kona ko ya yaga ko ya fasa.
To in wani ne ai sai dai ya je ya kona. To in kuma na haɗu da mai tsire ya je ya ringa saka tsire a cikin takardar.
Gaskiya.
Saboda bai san amfanin ta ba. Amma saboda shi kaga waye ne, dan boko ne, kuma ya karanta ya ga abin yana da amfani. Shi yasa ya kira ni. Ba ba.
Allah da mu.
To masha Allah, mai mashin, bari in sallame ka saboda ka yi min ƙoƙari.
Gaskiya ne, na gode.
Yawwa, daman 500 muka yi da kai ko?
Haka ne.
Gashi.
To yake na gode. Na gode hajiya. Na gode hajiya. A gaida gida.
Mhm, nasi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Fatima! Fatima!
Na'am yaya.
Me yake faruwa na ga kin zauna kina ta tunani haka?
Wallahi takardun nan na je na jefa.
What? Takardu ba kika ce ba?
A kwantar da hankalin ka yaya. Allah ya haɗa ni da wani ɗan kirki da ya ga takardun, kuma Allah ya sa akwai number, phone number na, ya ɗauka ya kira ni.
Haka ne.
Yanzu haka ma daga gurin karɓo takardun nake ko
Yanzu kin karɓo takardun sun dawo ne, kin dawo da su?
Na karɓo.
To alhamdulillah, kin san dama a rayuwa ana samun haka. Akwai nagari kuma akwai mugu, ko ba haka ba?
Gaskiya haka.
To
Ko ni yau yanzu na tabbatar.
Haka ne.
Ka ci abinci kuwa?
Allah ban ci abinci ba, kina ga da na mutu ma sai hamma nake tun ɗazu.
A to ya kamata ka shiga, abincin ka na kicin.
Kin yi breakfast ne?
Tun ɗazu.
To shikenan, kin ajiye mu a dining ne?
Eh.
To shikenan, ba damuwa, bara in je in ci. To shikenan, sai na fito. To yanzu ki tashi ki shiga cikin gida mana ki je ki wanka.
Wallahi so nake ma in je ne yanzu, kaga fa yanzu na dawo daga karɓo saƙon.
Yanzu ki koma cikin gida, mu tashi mu tafi cikin gida, me za ki zauna ki a nan ya tunanin ki rinƙa yi?
Wallahi.
Ki tashi mu shiga ciki. In ya so sai mu ƙarasa magana a ciki. Kin ji? Maza mu tafi.